Idan baka san menene Canva ba, ko baka taɓa yin amfani da shi ba, to ka rabu da hanya mai sauƙi ta yin content ɗinka. Kamar yadda masana a fannin content creation suke faɗa, baka da buƙatar wata gogewa ta musamman kafin ka fara content. Abin da kake buƙata shine ka fara a yanzu, a hankali a hankali za ka samu gogewa. Amma abin da yake ba wa mutane tsoro gurin farawa shine suna son dole sai sun editing na bidiyo ko na hoto mai kyau, amma ba su san ya za su yi shi ba saboda ba su da ƙwarewa ta musamman a wannan fannin. Idan za ka yi amfani da application ɗin Canva a wayarka ko a kwamfutarka, za ka samu sauƙi, za ka samu solution ɗin wannan matsalar taka. Application ɗin Canva application ne da yake ba wa mutane damar yin editing na bidiyo ko na hoto ba tare da sun fara tun daga farko ba. Idan ka ɗauki application a waya irin Pixel Lab, za ka iya editing da shi na kowane irin hoto kake buƙata, amma komai da kanka za ka yi shi. Idan ka ɗauko kamar Photoshop a kwamfuta, shi ma duk abin da za ka yi da kanka za ka yi shi tun daga farko har ƙarshe. Amma shi Canva application ne da zai baka damar ka hau kansa ka nemo irin abin da kake so ka haɗa na hoto ko na bidiyo, sai ka canza shi cikin sauƙi domin ya koma naka. In an fahimce ni, abin da nake nufi shine a kan Canva akwai miliyoyin templates na hotuna ko na bidiyoyi, na flyers, sanarwa ce, a'a karatu ne, a'a labarai ne, harkar tech ne, duk abin da kake buƙata na harkar graphic designing ko na video editing akwai irin wannan templates a cikin Canva. Abin da kake buƙata shine ka yi rijista da Canva, sannan ka hau ka nemi irin abin da kake sha'awar haɗawa, za ka sami irin su bila adadin, sai ka ɗauko wanda kake so, sai ka jujjuya shi cikin sauƙi ka mai da shi zuwa naka, ka huta cewa sai ka yi shi tun daga farko har ƙarshe. A cikin bidiyon mu da zai zo da daddaren Allah ya yarda, za mu bayyana kuma za mu fara koyar da yadda ake amfani da wannan application na Canva. Sannan a cikin tashar mu ta YouTube ta Al'arabi Tech, in Allah ya yarda za mu ware aƙalla bidiyoyi guda 15 zuwa 20 wanda za su yi wa mutane bayani filla-filla, daki-daki akan yadda ake amfani da application ɗin Canva, domin application ne mai girman gaske, mai faɗin gaske, kuma wanda ya sauwaƙe wa mutane ɓata lokaci gurin editing da kuma koyon abubuwa masu wahalar gaske. A yanzu bayan ka gama kallon wannan bidiyon, ka hau Play Store ɗinka ka ɗauko application ɗin Canva, ka yi rijista da shi, ka gwada haɗa wani abu da shi na hoto ko na bidiyo, ka saka mana a comment section domin mu ga irin aikin da kai kuma a baka maki. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, kuma na liking kuma na sharing domin mutane da dama su amfana.